Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sannunku da zuwa cikin batunmu na koyi Larabci a yaren Hausa ta hanya mafi sauƙi. Tare da ku Abu Maryam 070. Cikin darasinmu na yau, insha Allah za a koya muku ina jin yunwa da yaren Larabci. Amma kafin mu fara darasin nan, insha Allah, idan wannan shine farkon zuwanka, ka taimaka ka danna mana follow sannan ka mana like. Mun gode, Allah ya saka da alkhairi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. أهلا وسهلا ومرحبا بكم في موضوعنا تعلم اللغة العربية باللغة هوسا بطريقة بسيطة. معكم أبو مريم 070. إن شاء الله kalma na ina jin yunwa da Larabci shine kamar namba na farko ya ce ina jin yunwa. Sannan gurin kira tsakanin mace da miji akwai bambanci. Ina jin yunwa, kamar idan namiji ne zai ce ana ju'an. Namba na farko ana ju'an. Idan mace ce za ta ce ana ju'ana, ina jin yunwa kenan. Ina jin yunwa. Namiji zai ce ana ju'an, mace kuma ana ju'ana. Sannan kuma ina jin ishi, kamar ina jin ishin ruwa. Namba na biyu shine ina jin ishi. Ina jin ishin ruwa. Da Larabci shine ana atshan. Namiji kenan zai ce ana atshan, ina jin ishi, ina jin ishin ruwa. Mace kuma za ta ce ana atshana. Ana atshana, ina jin ishin ruwa, mace kenan. Bambancin mace da namiji, namiji zai ce ana atshan, mace kuma za ta ce ana atshana. Alhamdulillah, wannan shine darasinmu na yau cikin ina jin yunwa ko ina jin ishin ruwa. Sai mun haɗu a darasi na gaba. Kar ku manta da like da kuma share. Na bar ku lafiya, ma'assalama.